Likita, me yake faruwa ne?
Sai dai ku yi haƙuri.
Likita, ban fahimci me kake nufi ba. Idan kai baka gane ba, ka kira mana babban likita ya mana bayani mana. Haƙurin me zamu yi? Me kake nufi?
Allah ya karɓi ransa.
Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya dai?
Inna lillahi wa inna
Ya dai? Ya na gan shi a rufe?
Sai dai ku yi haƙuri fa. Allah ya karɓi abinsa.
Eh?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu na fa muka rabu da shi ce mu je mu sallah. Kana nufin ka ce ya rasu?
To ai shi ne likita. Ya haka ne?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wai ka kira babban dakta mana in kai baka fahimci me ake nufi ba a nan wajen.
Ku yi haƙuri. Haƙuri shi ya kamace ku.
Dama wasiyan da yake mana mutuwa zai yi?
Ku yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da gaskiya mutu ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah.
Da gaskiya mutu wallahi. Wallahi ya mutu, gashi nan baya numfashi. Wallahi da gaske ne. To gashi baya numfashi wallahi. Wallahi da gaske ne ya mutu. Allah cikin ikon shi yau kwana 40 kenan da rasuwan Abba.
Allah ya ji kan Alhaji.
A kwana tashi ba wuya. Allah ya ji kanshi. Allah ya sa ya huta. Mu kuma Allah ya kyautata namu ƙarshen.
Amin amin. Sai dai ina da wata shawara da na yi tunani a kansa.
Na'am. Na'am.
To, a kan Halifa ne.
Okay. Mece ce shawarar taki?
To, me zai hana Halifa ya dawo nan ya ci gaba da zama tare da mu? Saboda zama a can gida shi kaɗai yakan iya jawo mana surutu da maganganun mutanen gari. Ni fa a nawa tunanin kenan.
Ni kaina na yi tunanin hakan. Kin dai riga ni furtawa ne kawai. A kai Halifa, yaya ka gani? Za ka dawo nan ɗin?
Ai kawai jiran umarninka nake. Domin ina ka akan wasiyar Abba da ya bari cewar komai rintsi in umarninka. Duk abin da ka ce kawai shi za a yi.
Allah ya maka albarka. Allah ya kan Abba.
Wato kin san me yake bani mamaki? Ki ce kira na a waya, in ban ganka ba zan iya bacci ba, in ban ji muryarka ba hankalina ba zai iya kwanciya ba. Yau kuma sai gashi ni ne ake ɓoyewa fuska. Shin ko ba a so in yi tozali da wannan kyakkyawar fuska ne?
Kai ma da kanka ka san cewa wannan ranakun yana da bambanci da sauran ranakunmu. Don haka sadakin da tsada.
To shikenan. A yi min kuɗin ko nawa ne, ni kuma take yanzu zan biya.
Sadakin shi ne ka buɗe fuskar amaryarka.
Kawai?
Shi kenan.
To ai shikenan. Bismillahirrahmanirrahim. Amince tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani ikon mallakar wannan kyakkyawar fuska mai ɗa'a, mai ilimi, mai wadatar zuci. Allah na gode maka da ka bani ikon mallakar wannan baiwa Allah. Allah na gode maka da ka bani iko na zaɓa wa ‘ya'yana uwa ta gari.
Kafin mu fara cin komai, sai ka tashi mu je mu yi alwala, mu sallah raka'a biyu, mu gode wa Ubangiji da ya nuna mana wannan ranar ta farin ciki.
Haka ne, amma ya da tunanina ki ɗan fara ɗiban zabo tukunna ko?
A'a, an fara yi, saurin me kake kuwa?
A'a to bari in yi alwala sai ki dawo, sai in dawo sai ki je kin ji ko?
Loma amarya.
Loma ka bata fitawa ba?
Wato kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Wallahi ina tausayawa samarin da ba su yi aure ba.
Allah ko?
Sai yanzu fa na ƙara tabbatarwa cewa ni ɗan gata ne yanzu.
Allah.
Ke ni fa rabon da in ci abinci mai daɗin wannan da nake ci yanzu tun a Saudiya.
Wannan ai zolaya ce. Kawai dai kana zuga ni.
Mai abin zolaya, ai gaskiya ce na faɗa. Ni fa matuƙar za ki dinga yi min taliya spaghetti irin wannan. To ai kin gama min komai. Bari in faɗa miki wani abu da baki sani ba. Ni fan da yake gani babu wata ƙaddara da za ta zo daga hagu ko dama, gabas ko yamma, kudu ko arewa da za ta raba mu da ke. Mutuka raba.
Ai kuwa in dai ni ce zan dinga yi maka linkin ba linkin wannan. Abin da ya fi spaghetti ma zan dinga saka maka, ƙwai zan dinga barbaɗa maka a kai kana ci kana ja kana jin daɗi. Ga kaza a gefe.
Inna lillahi wa
Ai na fi so in ta saka farin ciki.
Ita kisan kai zaki.
A'a haba dai ni dai kawai in saka ka ji daɗi. Kai ka san kai ne farin ciki na.
Allah.
Sosai.
Wato rabin abin da zaki sa ni farin ciki shine ga kina ƙara cika min wannan farantin da spaghetti da ƙwai.
Allah mijina.
To ai ina gaya miki ran da kika mutu ma tare za a binne mu.
Ba zan ma mutu ba, muna nan tare. Ya Allah, na roƙe ka, ka bani dama in ci gaba da faranta wa mijina rai. Ya Allah, ka sa ranar gobe ƙiyama ya ɗaga ƙafarsa ya ce in shiga aljanna.
Wato yanzu ma ƙafata a ɗage take.
Allah ko?
A ki roƙi mutuwa ki gani in baki shiga ba.
Ai ni da kai mutuƙa raba.
Ki ɗebi spaghetti nan.
Ai tun ɗazu ina ci. Ni dai na ga yadda kake ta santi a kai.
Ci dai spaghetti nan.
Halifa, a kan gadon wanka kai da matar wanka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mace ajali ce, kun so ku kashe ni, kun ci amana, ban ɗauki hakkin kowa.
Halifa, a kan gadon wanka ka shiga ka je ka kwanta kai reres, kai ɗaiɗai.
Hajiya wallahi ba laifina ba ne. Wallahi Hajiya ban sani ba na zo ta bani lemon sha ashe da ƙwaya a ciki ta gusar da hankali. Wallahi ba laifina ba ne, dan Allah Hajiya ki rufa min asiri.
Zan rufa ma asiri. Kar ka damu, kwantar da hankalinka, ni fa ƙawar Kubura ce. Kwantar da hankalinka, zan rufa ma asiri.
Tafi.
Ai asirinka ya rufu tunda ka kwanta kan gadon wanka, ai asirinka ya gama rufuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah. Hajiya ki rufa min asiri. Wallahi shine na farko shine na ƙarshe. Ba laifina ba ne ba dan Allah. Hajiya kin haƙurin tafi.
Kar ka damu, je ka.
Shi kenan tafi?
Je ka, ba ka gama ba.
Eh, za ki rufa min asiri?
To, je ka. Je ka, asiri kuma ai ya gama rufuwa tunda ka hau gadon wanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Asiri ya gama rufuwa, je ka.
Dan girman Allah Hajiya ki rufa min asiri. Wallahi an yi na farko an yi na ƙarshe. Dan Allah wallahi ba laifina ba ne tsautsayi.
Je ka.
To na gode, na gode, na gode.
Za ka iya ɗora, ai ba matsala. Ai Kubura ƙawata ce, baka da matsala. Je ka.
Eh, na gode.
Je ka.
Allah saka da.
Shegiya Kubura. Wato ta ɗana tarkonta ya kama mata babban kurciya. Burinta ya shiga. Kana neman muguwar mace ka samu Kubura ka gama. Sanda ta cika burinta. Yayi.
Na ji daɗi da tun farko ka fahimci inda na dosa. Wannan shine dalilina na ɓoye bukatuna. Ka fahimci inda na dosa, ka fahimci komai, ba sai mun yi jayayya ne da kai ba.
Ban taɓa tabbatarwa ke butulu bace ba sai yanzu. Haka kurin kin cutar da bawan Allah mai kiyaye haƙoƙin ubangijinsa.
Kai malam, dakata, ba na son surutu da hayaniya na banza na wofi. Umarni nake baka kuma dole sai kai. Na baka kwana 2. Ka je ka saki matarka. Idan ba haka ba, duk abin da ya same ka kai kuka da kanka.
Oh, wato umarni ke ban ko? To sannu uwata, ba zan yi ba. Ke bari in gaya miki ji. Idan ma boka yake da shi wanda ya baki umarni ke bani umarni zan bi, ki gaya masa ba zan bi ba. Karas ta sha kara ki kara masa wasu kuɗin ko ba kya ji?
To dakata, ni Kubura ba boka ba malam. Amma dole sai ka bi umarnin da na faɗa. Kuma wallahi sun matallahi sai ka yi. In ma ka ce uwarka ce, uwarka ce, uwarka ɗin ne ni, wallahi sai ka yi.
To, ka ji uwata. To ba zan bi ba, kuma duk abin da ke takamar zaki ki zaki ba za a bi umarnin naki ba.
Haka ka ce?
Na ma faɗa.
To da dakata, ka kwantar da hankalinka.
Hankali na kwance ki.
Ka kwantar da hankalinka. Kwantar da hankalinka. Ina so ka kalli wannan abu.
Ta wai kina riga na santa sai me?
A'a, kalla dai. To ai ƙarshen tuka ciki tik. Me ya rage kuma? Ai babu abin da ya rage. Sai abin da na ga dama ni Kubura. Bari in gaya maka.
Hakika kin ci amanata. Kin bani mamaki. Ban san me yasa kika zaɓi tozarta wanda ya ɗauke ki a matsayin uwa ba. Dama akasarin ku mata haka kuke. Duk mutumin da ya amince muku sai kun ci amanarsa. Duk mutumin da ya muku alkhairi sai kun masa butulci. Me yasa kika zaɓi ki saka min da haka?
Halifa, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ba na haka ba ne don in tozarta ka. Ko kuma a ce ba na son ka ko ba na ƙaunar ka ba. A'a, na yi haka ne saboda ina son ka, ina ƙaunar ka Halifa. In Allah yadda, wallahi, wallahi bidiyon nan ba zai fita ba. Har sai dai har ran da ka bijire mu.
Ni fa wallahi yanzu haka ma tsoron ki nake ji. Babu wata magana da za ki ƙara faɗa min in yadda da ita. Ba zan ƙara yadda da ke ba.
Haka ka ce?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan, bari in je in yaɗa bidiyon ya fita.
Dan Allah kake mu haka.
Bari in je in yaɗa bidiyon tunda haka ka zaɓa.
Tsaya mana dan Allah kake mu haka dan Allah. Kada mu yi haka da ke dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke dan Allah wai kai baka da hankali ne? Ba ganin mutane za ka zo kana ƙoƙarin buge mutane?
Kaman yaya? An gaya maka hanyar dan iya mutane masu tafiya kafa aka yi ta banda masu abin hawa?
Ban da renin hankali? Idan hanya dan abin hawa aka sai aka ce ka zo ka buge mutane? Kai wallahi sai in faffasa ma baki.
Duba, kai, je ka abin ka yi haƙuri mai abin hawa. Ah, Halifa, irin wannan ai haƙuri ake yi, musamman abu da ya faru akan titi haka. Ai duk abin da aka ma ai in dai ba amanar ka aka ci ba to da sauƙi. Saboda ni idan kana so ka ga fushina to ka zo min da al'amari na cin amana.
Mijina, na kula tun jiya babu walwala a fuskarka. Na tambaye ka, ka ce mun ba komai.
Ha, na faɗa miki babu komai. Ha, ba komai mana. A.
Idan babu komai, me ya hana ka kwana a jiya ɗakina? Don Allah idan laifi na maka, kai gaggawa sanar da ni, nemi gafararka domin in fita daga fushin Ubangijina.
Kin gani fa kin takura mun fa kin matsa mun. A'a. Kin ga da Allah ki dan je gida kawai na suke ki saki ɗaya.
Wai Allah na. Khalifa, ka san me kake faɗa kuwa?
Okay.
Oke, a tunaninki ma gaba ɗaya ba a hayyaci na nake ba ko? Oke, kina so in maimaita miki abin da na faɗa?
Na ji ka sake ni. Amma yanzu me zan je in faɗa a gidanmu? Da wace hujja zan je da shi gidanmu? Kar ka manta, ka min alƙawarin ba za ka rabu da ni ba.
Na karya alƙawarin. Na ce na karya alƙawarin. Kuma wallahi billahi lazi ina ƙara gaya miki. Ki tattara kayan ki bar gidan nan, in ba ka ba zan miki abin da baki taɓa tunani ba.
Ni ne zamana